Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Kimiyya. Duniyar Kimiyya shiri ne da yake tattauna batutuwa da suka shafi kimiyyar samuwar duniya da halittar ɗan adam, tsirrai, ƙwari, haɗa da kimiyyar yaya samuwar sammai da ƙasai ta kasance, da dukkan wani abu da ke doron duniya har da na cikin ruwa, da wanda ma ƙila kai mai sauraro baka taɓa sanin akwai wanzuwarsa a wannan duniyar ba. Idan kana tare da mu a cikin wannan shirin, da ikon Allah bayanai za su zo gare ka, ka samu ilimin kimiyyar samuwar waɗannan abubuwa waɗanda ka sani da wanda ma baka sani ba da suke faɗin duniya ta subhana. Shirin Duniyar Kimiyya yana zuwa ne daga Rediyon Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 a zangon FM, wanda ni Munir Lawan Albacirawi ke shiryawa na kuma jagoranci gabatarwa. A wannan zango za mu kasance ne da Muhammad Ibn Abubakar daga jihar Bornon Najeriya, wanda aka fi sani da Young Booster 01 a shafinsa na sada zumunta na TikTok. Kafa kenan da Young Booster ya shahara domin ilmantar da mutane a wannan fanni na kimiyya. Don haka kai tsaye kana iya kasancewa da shi a shafin nasa na TikTok, watan Young Booster 01, domin ƙarin haske akan abin da ka ji mun tattauna a cikin wannan shiri. Muhammad bin Abubakar, muna maka barka da zuwa wannan shiri.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu gabatar da wannan shiri na samuwar duniya ne a dangane da ilimin ya fi rinjaya a cikin wa'annan ƙauli da ake da su, saboda ana da kauli mabambanta wanda aka fi sani da theory na samuwar duniya. Kowane masanin kimiyya yana faɗan nashi albarkacin baki na cewa ga yadda duniya ta samu asali. Amma kuma kauli mafi rinjayi shine an samo asali ne daga Big Bang, wato duniya da makwabtan duniya da sauran abubuwan da ya shafi wanda da suke da falaki na rana, wata da taurari da sauransu, dukkansu sun samo asali ne daga Big Bang. Rashin wato ainihin tabbacin samuwar abu ba yana nufin cewa ba Allah ne ya halitta ba. Allah Ubangiji shi ya halicci komai. Sannan kuma kawai dai mutane ne, kamar yadda muka riga muka sani, ko da yaushe mutane suna da wato ainihin wani ra'ayi na cewa suna so su san kansu da kuma inda suke. Ko da yaushe za ga mutum yana son tambaye-tambaye, yana son sanin ya abu yake faruwa. Kuma haka muka waye gari akan kauli mafi rinjayi, wato the Big Bang Theory. Sannan shi wannan samuwar duniya din har yanzu theory ne. Akwai bambanci tsakanin theory da kuma law. Kamar yadda muka riga muka sani, idan aka ce theory ana nufin abu ne wanda hypothesis, unproven hypothesis, ana nufin wani abu ne ko kuma wani faɗa ne da ba iya an karyata shi ba kuma ba iya an gaskata shi ba. An bar shi ne kawai saboda babu hujjoji masu ƙarfi da za su iya karyata shi, haka zalika babu hujjoji masu ƙarfi da za su iya gaskata shi. Amma kuma shi sa ake kiran shi da theory. Amma idan an yi proving na wancan theory din, yana iya zama law. To amma wannan dole a bar shi a matsayin theory of the Big Bang, ma'ana theory na samuwar duniya na Big Bang.
Tumadalla, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, inda zan barku da Young Booster 01 domin ya fara sukuwa da zamiya a maudu'inmu na wannan makon mai taken samuwar duniya a mahangar masana kimiyya.
Za mu shiga cikin shirin kai tsaye, sannan mu muku bayani akan ya aka yi da duniya ta samo asali daga Big Bang. Kamar yadda sunan shi ya zo, Big Bang, wato Big Bang kamar irin zan iya cewa tartsatsi ne mai ƙarfi da ya faru a lokaci ɗaya. Kamar yadda ka sani, wani na'urar fashewa ko wani abu haka idan ya fashe a lokaci ɗaya, to shi ɗin ma hakan ne. Amma kuma kowanne a cikin maganan samuwan duniya, kar ku manta akwai wasu abubuwa guda uku wanda dukkansu suka yi tarayya a kai. Wato na farko shine force, na biyu kuma gravity, na uku kuma energy. To wa'annan abubuwa su ne wanda yana iya cewa kowane theory ya yarda cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka zo, that is, suka yi resulting, ma'ana suka kawo duniya ya zo a halin yanzu yadda muke. To idan aka fara da na farko wani aka fi sani da force. In aka ce force, kamar wani ƙarfi ne da yake iya tura ko kuma ya jawo abu. Ga wanda suka yi physics za su fahimta, in aka ce force, wani ƙarfi ne da yake iya turawa ko ya jawo abu. Misali, idan za ka yi jawo ƙofa, kana jawo shi da force ne. In za ka tura rakumi, kana tura shi da force ne. To kowanne a cikin haka din force yake a ne yake nema, ma'ana ka tura, ka matsar da matter Aka ce matter shine duk wani abun da zai iya cin wuri kuma zai iya zama yana da wato nashi nauyi, to ana kiran wancan abun nan matter. Kuma matter ya rabu kashi uku: akwai solid, akwai liquid, akwai gas. In aka ce matter solid, wato abun da yake sandararre wanda za ka taɓa shi kuma yana da wato ainihin siffar shi da ba ta canjawa sai wani external force ya zo ya sa ya canja. An aka ce liquid kuma, abu da yake ruwa-ruwa, duk abun da ya kama daga ruwa, su shayi, su madara da sauransu, duka ana kiransu da liquid. Kuma su wayancan kuma ba su da definite shape, ma'ana ba su da wato tsari na musamman, ba su da siffa na musamman. They only take the shape of the container, suna ɗaukan siffar abin da aka sanya su a ciki ne. Yanzu kamar yadda ruwa yake, in ka sanya ruwa a sachet za ga shi ya zauna kamar karan sachet. In ka dawo da shi kofi za ga yayi siffan kofin da dai sauransu. In aka ce gas kuma, abin da yake iska iska ne, amma shi karan kanshi iska shi ma yana ɗaukan, yana wato ainihin shanya wuri ba, sannan kuma yana da nashi wato nauyin. Sai dai kawai kowanne da yadda particles nasu yake dispersing. Kamar na solid, particle nasu yana haɗe a wuri ɗaya a cunkushe. Liquid kuma yana nan a ɗan warwatse, shi za ka iya gudu a cikin ruwa, amma kuma ba za ka iya gudu sosai ba. Gas kuma za ga particles nasu a watsi gaba ɗaya yake, kamar yadda za ka ga iya ganin bindiga zai tafi a iska sosai amma ba zai tafi a ruwa sosai ba, saboda irin wa'annan bambancin launi. To, kar mu fita daga abin da muke faɗa na shi karan kanshi Big Bang. Ya samo asali ne na farko ta force. Wannan force ɗin kuma, kamar yadda na muku bayani, shine wato ainihin wani ƙarfi da ake bukata wurin change state of matter daga wani wuri ɗaya zuwa wani wuri ɗaya. Idan aka dawo na biyu kuma, wato ainihin gravity. In aka ce gravity, shine abun da yake, misali, zan yi misali da duniyar mu na Earth, abun da yake dawo da duk komai ya dawo kasa. To saboda shi karan kanshi duniyar mu na Earth yana da wannan gravity ne da yake pulling, ma'ana yake jawo komai ya dawo duniyar shi, kamar yadda ka sani ko kuma kamar yadda muka sani. Sannan kuma kamar yadda shi karan kanshi Albert Einstein ya zo ya concluding, ya gano menene gravity da Galileo Galilei da dai sauran scientists, shine yana zaune a ƙarƙashin bishiya ne, ina ganin apple ne ko me, sai wato apple ɗin nan ya faɗi a ƙasa. Da ya tashi faɗuwa kuma sai ya faɗi a ƙasa. Shi kuma a matsayin shi na mutumin da tunanin shi yayi daban da na mutane, yanzu kaman kai ne, in dai mango ya faɗo akan ka sai dai ka ɗauka ka ci ko kuma ka ce a wannan ya nuna ne ko menene. Amma shi kawai farkon abin da ya fara cewa shine, me yasa da wannan abu ya tashi faɗuwa ba zai faɗi ta sama ba, ya faɗo ta ƙasa? Ai sama ma akwai space kuma babu abin da ya rike shi a sama. Me yasa da ya tashi faɗuwa ba zai faɗo ta sama ba, faɗo ta ƙasa? Wannan ya kai ga har aka gano gravity, aka yi resulting into the constant equation of gravity, wato 10 meter per square, 10 meter per second da dai sauransu. Sannan shi karan kanshi gravity ya bambanta a cikin falaki, wato universe namu da muke da shi a waje. Kusan za a iya cewa duk wani duniya yana da nashi gravity, kowane duniya yana da nashi gravity, sai dai iya girman ka iya karfin gravity ka. Mu ɗauki wannan a matsayin misali kuran karfe, ko ba ka ba? Idan aka ce kuran karfe, kana da karamin kuran karfe, sannan kuma kana da babban kuran karfe. Wani kuran karfe ne a ciki zai fi jawo karfe? In kuka lura, babban ne. Saboda mai babban ya fi girma. To the more kana wato duniya yana da girma, the more gravity shi yana ƙara ƙarfi, kamar yadda kuka sani. Sannan kuma shi ba wai gravity ba wai iya duniya kawai ba, duk wani abun da yake can falaki yana da gravity. Yanzu ko misali dan sama jannati ne ya tafi falaki, to shi ma karan kanshi yana da gravity, kuma zai iya jawo abun da yake wato bai kai shi girma ba zuwa kusa da shi, zai iya jawo shi, yana da wancan gravity, ko ba haka ba? Saboda shi ma yana da gravity. Amma abin da ya sa wasu duniyoyin suke jawo shi karan kanshi dan sama jannati da sauransu, saboda shi dan sama jannati bai kai wayannan duniyoyin da kuma sauran masu da kuma wata da taurari girma ba. To kuma kamar yadda na gaya muku cewa shi wato gravity karfinsa ya ta'allaka ne da girman abun. Sai abu na ƙarshe, wato energy. Shi kuma aka ce energy ƙarfi ne, kamar yadda muka sani. Energy shine abun da yake baka dama ka aika tabbatar da wani aiki. Kamar yadda muka yi magana ɗazu, kana buƙatan ƙarfi ka jawo kofa. To wancan ƙarfin, abun da zai baka wancan ƙarfin shine energy ne. Kuma muna da different state of energy, ma'ana muna da nau'ukan energy. Ana samun energy wato chemical energy, wato energy a sinadarai kenan. Mechanical energy, wato energy a wato ainihin motsi, amma motsin ya kunshi motsi mai karfi, sannan kuma motsi na yawanci zan iya cewa motsi ne da yake in universal motion, ko ba ka ba? Yana ci gaba da faruwa. Haka kuma ya bambanta da kinetic energy, wanda shi ma energy in motion ne, Amma kuma daban suke da mechanical energy. Shi mechanical energy yanzu misali kamar yadda injin na mota ko kuma pistol ko wani abu yake sa tayan mota ya juya da dai sauransu, wancan mechanical energy. Na aka ce kuma kinetic energy, kamar shi karan kanshi tayan nan da yake ci gaba da wainuwa, wancan kuma kinetic energy ne, da kuma tafiyar motan daga wani wuri zuwa wani wuri kinetic energy ne. Amma in ka lura, shi wancan pistol na injin kuma menene ake kiran shi wanda yake sa wancan motan ya gudu, in ka lura shi kawai a wuri ɗaya yake, a jikin motan yake a makale, amma shi yake sa motan ya canja daga wuri ɗaya zuwa wuri ɗaya. To idan aka koma kan sauran nau'ukan energy, akwai irin su light energy, wato energy a haske kenan. Akwai kuma har ila yau potential energy, wato energy da baya aiki kenan sai an taba shi da dai sauransu. Sannan kuma akwai loss of energy, amma ba za mu fita daga maudu'in mu ba. Abin da dai nake so ku fahimta a nan shine kun fahimci menene force, kun fahimci menene gravity, sannan kuma kun fahimci menene energy, saboda da su za a yi amfani wajen bayyana muku kuma yance ga wato ainihin sa ku gane ta yadda aka yi shi wannan Big Bang ya faru da kuma ta yadda aka yi shi wa duniya suka rarrabu daga wannan Big Bang ɗin. To shi karan kanshi Big Bang, su masana kimiyya da suka yi bincike, da suka kawo ƙarshen binciken su ɗin, bayanin da suka yi a ƙarshe wanda suka yarda da shi a game da shi karan kanshi Big Bang ɗin shine wato ainihin wani rami ne mai tsananin ƙarfi sannan kuma mai tsananin zafi. Zafin shi yana da wato ainihin ƙarfi sosai, wanda wannan zafin kamar yana ci gaba da ƙaruwa ne haka. Za a iya cewa sinadarai ne suka jima suna haɗuwa, kuma kamar yadda muka sani akwai sinadaran da ba sa son juna, kamar yadda za ku iya wato ainihin yau da kullum idan kana mai da hankali sosai a matsayinka na wanda kake son kimiyya, a matsayinka na curious person da sauransu, za ka dinga mai da hankali a wasu abubuwa, za ka tabbatar da cewa akwai wasu abubuwan da suke faruwa fa wanda in ka haɗa wani abu da wani abu baya son juna. Misali yanzu in ka ɗauko omo misali ka saka shi a cikin ruwa, misali ka saka omo a tafin hannunka ka damƙe shi sai ka tsoma shi a cikin ruwan sanyi, za ka ji hannunka ya yi zafi kamar zai ƙone. Ba don komai ba saboda akwai wasu sinadarai a cikin wancan omo wanda baya son ruwan nan, ko ba ka ba, wanda yake sa yayi zafi. Kuma wancan ana kiran shi da wato ainihin ectothermal wato ainihin reaction, wato haɗuwa na sinadarai wanda yake jawo zubar da wannan zafi, wato shine ectothermal. Idan muka yi magana akan Big Bang, za mu iya cewa wato sinadarai ne suka haɗu ko suka yi yawa. Duk dai abin da nake baku, kar ku manta theory ne. In aka ce theory, abin da ba a tabbatar da shi ba amma ba za a iya karyata shi ba, amma an fi rinjaya akan shi saboda ya dan ba da wani ma'ana, ko ba haka ba? To shi karan kanshi wancan aka ce kamar sinadarai ne suka haɗu a wuri ɗaya, bayan jimammen lokaci ƙarfi yana ƙara yin yawa, wato rashin cuɗanyan su kuma ce reaction nasa yana ƙara yin yawa. Daga ƙarshe sai aka samu abin da ake kira da shi da cosmic expansion, ma'ana sai kamar ya fashe haka da ƙarfi sosai. Sannan kuma wannan fashewa da wannan Big Bang da dai sauransu ana magana ne akan wato ainihin shekaru biliyan 13.8, wasu kuma suka ce da ɗigo bakwai da ya wuce.
Madalla mai sauraro, barka da jimurin kasancewa da mu. Kuma kar ka sha'afa, kana sauraron shirin Duniyar Kimiyya ne tare da Muhammad Ibn Abakar, wanda aka fi sani da Young Booster 01, kamar yadda yake a shafinsa na TikTok. Sai ni Munir Lawan Albacirawi da ke jagoranta shirin a wannan lokaci. Muhammad Ibn Abakar zai ɗora daga inda ya tsaya.
Shekaru biliyan 13.8 ko da ɗigo bakwai, wani zai fara cewa to ya aka yi aka san wannan shekaru, ya aka yi aka tabbatar da cewa ma wannan shekarun da ma ba a yi amfani ba, duniya ma babu shi, kai ko an zo an haife ka a 2020, a 2019, a 1980, 1970, ka zo kana ce ma mutum ka gano abin da ya faru a shekara ba ma biliyan ba ma miliyan ba, biliyan da suka wuce. To kar ku ɗaga hankalinku, shi komai na kimiyya wato ainihin yana neman abin da ake kira observation da kuma ma'ana in ka ji a magana ka je ka yi nazari. Sannan kuma sai na gaba wato za a iya cewa common sense, ma'ana a yi amfani da hankali da wato ainihin hankali na yau da kullum. Yanzu idan muka yi magana akan shi karan kanshi Wannan shekara biliyan 13 da suka wuce da kuma yadda aka gano su ɗin, wato su mutane suna da wani, wato me zan ce, zan iya cewa na'uran kallon abun da ya wuce. Kuma wannan na'uran kallon abun da ya wuce ɗin nan, ba sai kun ɗaga hankalinku ba, ba komai ba ne, ido ne. Shi ido yana amfani da haske ne wurin ganin abu, shi yasa ba za ka iya ganin abu a cikin duhu ba. Kuma wannan yasa cewa idan za ka yi amfani da wato ainihin lissafinka, za ga cewa duk wani abu da kake kallo, saboda akwai hasken ne kake kallon shi. Shi kuma abin da yasa ba a iya gani a cikin duhu, saboda idon mutum yana kallo ne da sanadiyan haske. Wannan hasken kuma yana tafiya ne, wato yana tafiya daga inda kake kallo ya shigo cikin idonka. Kuma tafiyan nan daga inda yake shigo cikin idonka, tunda ka je yana tafiya, dole ka san cewa yana ɗaukan lokaci kafin iso idonka. To idan aka yi magana akan haka kuma, dole ka san cewa shi karan kanshi tafiyan shi nan yana yi da wuri ne, tunda dai ba za ka ga wai kamar wai in ka tashi ganin abu ya ce maka kamar loading ba, za ka gan shi a take ne. To haske yana da matuƙar gudu, wanda gudun shi yasa masana kimiyya suka ce yana iya zagaye duniya ma so bakwai fa a dakika ɗaya. Mu ɗauki wani misali, kamar misalin tartsatsi da yake faruwa sama, wato thunderstorm and lightning da yake faruwa a sama, wanda idan ana ruwa da dai sauransu. Idan kuka lura, za ka fara ganin haske kafin kake zuwa ka ji ƙara. Kuma tsakanin hasken nan da ƙara yana iya ɗaukan dakika 15 zuwa da minti 1. Kaga idan ka lura, me nuna maka? Wato ainihin a zahirin gaskiya, da wannan hasken da wannan ƙaran sun faru ne a lokaci ɗaya, sun faru ne a lokaci ɗaya. Amma saboda haske ya fi ƙara gudu, ya sa ake iya ganin hasken har ma da wasu lokuta kafin a ji ƙaran. Amma kai karan kanka san cewa duk lokacin da ka ga wancan hasken, kana jiran ka ji ƙara, ko ba haka ba? To wancan ƙara da wannan haske a tare suke, kawai dai haske ya fi ƙara gudu ne yasa haske ya riga zuwa idonka kafin kuwa shi wato ainihin sauti ya iso kunnenka. To idan muka koma kan bayani akan shi karan kanshi, yadda aka gano shekara biliyan da suka wuce, za a iya cewa ba don komai ba ne saboda muna da na'urar hangen nesa, wato na zamani, wanda ake ganin shi da Hubble telescope. Shi wannan Hubble telescope ɗin yana iya hango abubuwa mabambanta. To farko yadda zan karya muku shi daki daki ku fahimta shine, shi wata misali, wata yana kusa da duniyarmu, kuma wata shi yake zagaye duniyarmu, za mu zo mu yi bayani akan wancan. To wata fa, hasken wata yana zuwa duniyarmu ne a dakika ɗaya saboda tazaran da duniyarmu yake da shi da wata, ko ba ka ba? Sannan hakan ya nuna ma cewa kenan tazaranmu da duniya, tazaranmu da wata ya kai kusan ka zagaye duniya sau bakwai kafin za ka iya fita, kafin wato ainihin shine tazaran da yake daga duniya zuwa watanmu. To a tsantsan gudun haske ne ya sa ma kake iya ganin hasken wata a daƙiƙa ɗaya da ya wuce. Ma'ana duk lokacin da ka kalli wata, ka kalle shi ne a daƙiƙa ɗaya da ya wuce, duk lokacin da ka kalli wata. Sannan rana kuwa, rana mu duniyar mu yake zagaye rana da ma sauran duniyoyi, wanda za mu zo mu yi bayani a kai. To shi rana yana da nesa da duniyar mu, ba ma nan kusa ba, saboda kuma rana ya fi kowanne girma, kuma shi wata yana samun hasken shi ne daga rana, wanda za mu zo mu yi bayani akan wannan shi ma. Amma shi rana karan kanshi ya kai kusan duniyar mu sau 300, so 300,000, ba ma maganin 300 ake ba. Saboda haka abu ne wanda kanka ba zai iya ɗauka a sai a hankali a hankali. Shi hasken rana yana isowa duniyar mu ne a minti 8 da ya wuce. Ma'ana duk lokacin da ka kalli hasken rana, ka kalle shi ne a minti 8 da ya wuce. Yadda zan ƙara muku haka ku fahimta shine, duk lokacin da misali aka sace rana, to ba za ka gane an sace rana ba a misali fa sai bayan wato awa mintuna 8 ɗin nan da suka wuce za ka gane ma cewa babu rana ko wani abu haka. Kaga haka yana nuna maka cewa shi haske gudu yake. Kuma abu ɗaya da haske shine, shi farin haske yana kunshe da dukkan sauran launuka ne, wanda manyan launuka guda bakwai da aka ce acronym nasu, wato ROYGBIV, ma'ana ja, sai ɗaurawa, ko in ce launin goro kenan ko, sannan sai rawaya, ban san, ina ga rawaya kenan, yellow, sannan kuma akwai wato kore, akwai kuma shuɗi, sannan akwai indigo da violet. Waɗayan yana kama da kaman shuɗi ne, amma kuma wani lokaci mai kama da purple. Sannan kuma violet ɗin kenan. Sannan shi indigo kuma yana nan kaman dark wato blue ne, kaman blue black kuma. To bayan nan Yana nuna maka cewa kenan duk lokacin da kake kallon kowane kala a yanda yake, to yana nuna maka cewa wani kala farin haske yana nan. Idan farin haske baya nan, ba za ka kalli kala a yanda yake ba. Mu ɗauki misali a ce wato ainihin kwan lantarkin da yake ɗakin ka ja ne. Duk lokacin da ka kunna wannan jan kwan lantarkin, za ka kalli duk abun da yake ɗakin ka a wato ainihin ja ne. Sai dai ka kalle shi wani lokaci a wato cool colour, wato ja wanda bai gama zama jajir ba, wani lokaci kuma ka kalli abun a ja jajir, amma ba za ka kalli wani colour ba idan ba dai wato family red ba, ma'ana iyalai na shi launin kala ja, shi kaɗai za ka kalla. Na ka ce iyalai na launin kala ja kuma akwai ja, akwai ja kaza, ja kaza, ja kaza, mai ƙarfi, mara ƙarfi, jajir, waye waye, to dai duk duk za ka kalla, amma ba za ka kalli wani kala da ya wato ainihin banda wannan ja ɗin ba. Kaga haka yana nuna maka cewa duk lokacin da kake kallon wani kalau, kana kallon shi ne a ja. Idan ka kunna wato ainihin jan haske ne kawai a matsayin shi ne hasken da ya sa kake iya kallon abubuwa, saboda sai da haske ake kallo. Idan aka koma na magana na biyu kuma, shi farin haske yana tare da haske gabaki ɗaya ne. Kowane haske, duk wani launi, sauran launuka suna jikin farin haske ne. Hakan ya sa masana kimiyya suka ce shi haske ma fari ba ma haske bane, shi haske fari, fari ba haske bane. Fari aka ce wato jimillan kowane haske kan launi ne yasa yake zama fari, sannan kuma rashin kowane launi ne yake zama baki, sannan kuma rashin kowane launi baki, faruwar kowane launi fari. Shi yasa fari da baki su ba wai launuka bane, ɗayan saboda babu kowane haske ne, babu kowane launi, ɗayan kuma saboda akwai kowane launi ne. Sannan idan masu aiki, masu irin zane haka da alkalami da launi da sauransu, abin da shafi launi, za su gane abin da nake nufi. Ko ma kai graphic designer ne, ka iya haɗa tsakanin cool colour da warm, za ka gane abin da nake nufi. Idan ka haɗa wani, ka haɗa sauran kaloli gaba ɗaya lokaci ɗaya, za ka sun zama wato ainihin abin da nake magana akai. To idan muka dawo ga batun haka, Hubble telescope ɗin da muke da shi, wato na'urar hangen nesa, yana iya hango abin da kafin haskensa ya zo duniyar mu sai ya yi biliyoyin shekaru, kafin sai ya ɗauki biliyoyin shekaru hasken nan yana gudu kafin ya iso duniyar mu. Hubble telescope ba ƙaramin na'urar hangen nesa ba ne. Idon kama kaɗai yana iya kallon rana, wanda kuma rana tsakanin haskenka da shi sai ya yi tafiyan wato minti 8 kafin ya shigo idonka. Haka yana nuna maka cewa idonka ma yana iya kallon abun da ya kai minti 8 da ya wuce. To balantana kuma Hubble telescope, wanda idan kuka yi browsing misali a internet za ku iya ganin shi, ba ƙaramin wato ainihin na'urar hangen nesa ba ne. Yana iya zuƙo ya hango abun da kafin haskensa ya iso duniyar mu sai ya yi biliyoyin shekaru. Kuma a haka ne muka samu wayannan biliyoyin shekaru da wato ainihin muke magana kansu. Ka ji an ce maka biliyoyin shekara da ya wuce, miliyan shekara da ya wuce. To in dai akan falaki ne haka muka gano, saboda wato ainihin masana kimiyya suna iya hango abin da ke nisa da mu, kuma da wato nisan ka, tsakanin nisan ka da abu, tsakanin yawan lokacin da hasken shi zai ɗauka kafin ya zo daga wato inda yake zuwa idonka. Nisan ka da abu, yawan nisan ka da shi, yawan lokacin da hasken shi zai ɗauka kafin ya zo daga inda kake zuwa wato idonka. Ina abin da nake ci gaba da muku bayani akan haske, saboda duka idan ka fahimci kowanne yanda yake, to zaka zo ka haɗa, ka tattara abubuwan da ka gane a lokaci ɗaya, ka gane cewa eh, akwai wato ainihin hankali a maganan, akwai kuma wato ainihin zurfin nazari da tunani a maganan da wato ainihin masana kimiyya suka gabatar. Shi misali haske yana da wato ainihin abun da ake kiran shi da wavelength. Wavelength shi kuma wannan wavelength kamar frequency ne na tafiyarsa ɗin kenan. Idan kuka lura, idan misali ba ma wai in ka lura ba, kai a karan kanka zaka iya zama masanin kimiyya, ka je ka gwada da kanka. Shine wato ainihin misali zan iya cewa aikin gidan da zan baka kenan. Ka ɗauko manyan-manyan misali ko carbon paper ko kuma ka zana launi misali kamar guda biyar, ka zana ja babba, ka ɗauko babban takarda misali, ko ka yi shi a board, ko kama ka yi shi a wani katako ko wani abu, ka zana manya-manyan colour guda biyar, manya-manya, ta yadda ko suna nisa da kai za ka iya ganin su. Ka zana guda biyar, ɗaya ka zana baƙi, ɗaya ka zana fari, ɗaya ka zana ja, ɗaya ka zana shuɗi, sannan ɗaya kuma ka zana launin goro. Sannan kuma ka misali ka aje shi, ka yi nisa da shi, amma ta yadda za ka iya hango shi ba tare da wani abu ya Katse maka hangen shi ba, za ka iya hango shi daga nesa. Idan ka yi nisa da wancan abun, idan za ka hango shi, za ka ga cewa kana ci gaba da yin nisa, akwai kalolin da suke bata idon ku, kuma ba za ka iya hango su ba kuma, saboda wancan abun ana kiran wancan launuka ana kiran su da short wavelength, suna da wato ainihin ƙarancin wavelength, shi yasa ba za ka iya hango su ba. Daga in nisa ya ci gaba da yin yawa, sai ga ba za ka iya hango su ba. Sannan kuma za ga akwai wani kan launin da shi za ka zama shi zai zama shine ƙarshe wanda ka kalle shi a kake ta yin baya baya ko kake ta yin nisa da wancan abun kan, za ga shine launi na ƙarshe da gan shi, saboda wancan yana da highest wavelength ne, ya zo ya zama shine na ƙarshe, saboda shine aka yake da highest wavelength, shine za a kalle shi, ko kuma ce shi zai zo ya bata a ƙarshe. Kamar kullum, bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.
Alhamdulillah, masha Allah. A nan za mu ja labulen shirin na wannan sati, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa. Muhammad Ibn Abakar Yangusta 01, dan mutanen Birnin Najeriya, zai sake dawowa domin ɗorawa daga inda ya tsaya a cikin maudu'inmu na samuwar duniya a mahangar masana kimiyya. Sunana Munulon Albashirawi, har kullum nake cewa tamat bihamdillah.